وعن ابن عباس
An taɓo daga ɗan Abbasu yana cewa
قال: إن الله فضل محمدا صلى الله عليه وسلم على أهل السماء وعلى الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم.
ke cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, faddala Muhammadan, ya fifita shugaba sallallahu alaihi wasallama ala ahli sama'i, wato burbushin ahalin sama gabaki ɗayansu.
نعم. نعم.
Daga iya abin da muke gani zuwa illa masha Allah, ba abin da ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alal anbiya'i, kuma ya fifita shi burbushin dukkanin annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim, amincin Allah da tsiran sai tabbata a gare su.
نعم.
Wato ko ka rufe idan ka sai ta biyo ka ta shiga, saboda manzo Allah ya aiko ta. Ko ka rufe idan ka sai ta bi ka daki ta shiga idan ka sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وعن خالد بن معدان.
Na'am.
وعن خالد بن معدان
Daga Khalid dan Ma'adana
أن نفرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا:
cewa jama'u daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce: ya Rasulullahi,
يا رسول الله، أخبرنا عن نفسك.
wato sanar da mu kanka. Sahabbai ne suka ce da manzo Allah: ya Rasulullahi, mana bayanin kanka.
وقد روي نحوه عن أبي ذر
Yace an yi ruwayar irin wannan hadisin daga Abi Zarrin, daga Shaddad dan Ausin, da Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda.
وشداد بن أوس وأنس بن مالك فقال: نعم، أنا دعوة أبي إبراهيم، يعني قوله: ربنا وأقيم رسولا منهم.
Ya ce sai manzala ya ce: na'am, ana da'awatu abi Ibrahima, ni da kuke kallo na addu'an nan ce ta babana Ibrahim.
نعم. نعم. يعني قوله: ربنا وأسقيهم رسولا منهم.
Yana nufin inda Allah ta'ala yake cewa rabbana ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ko ayati wa zakihim.
نعم. نعم.
Ce wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yi, manzala ya ce to ni ne wannan addu'ar.
نعم. نعم. وبشر بي عيسى.
Sannan ni ne bishara nan ta Annabi Isa.
نعم. ورأت أمتي.
Ya ti min ba'di ko ismuhu Ahmad.
نعم. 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 ورأت أمي حين حملت بي أنه خرج منها نور أضاء له قصور بصرى من أرض الشام.
Wara'atu ummi hina hamalat bi annahu kharaja minha nurun adaa lahu qusuru Basra.
نعم.
Yake cewa sanda mahaifiyata ta ɗauke da ciki na, inji shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta ga wani haske ya haskake har katangar wato Basra daga inda take a Maka,
نعم. من أرض الشام.
daga ƙasar Sham.
واسترضعت في بني سعد بن بكر.
Ya ce ni ne kuma wanda aka shayar da ni a cikin Bani Sa'ad bin Bakar.
وبين أنا مع أخي لي
Ya ce wata rana muna kiwon dabbobi tare da ɗan uwana na shayarwa, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama,
خلف بيوتنا
bayan gidajenmu
نرعى بهما لنا،
muna kiwon wasu dabbobi gare mu.
إذ جاءني رجلان عليهما ثياب بيض.
Yace sai wasu mutane guda biyu alaihi ma siyabun min bidin, da fararen kai a jikinsu suka zo wajenmu.
نعم. نعم. وفي حديث آخر ثلاث رجال
A cikin wani hadisin daban kuma aka ce a'a, mutum uku ne,
بقسط من ذهب مملوءة ثلجا.
biɗastin da tasa ta zinare, wato sun cika ta da kankara, ita wato ainihin tasa ta zinare din.
نعم. فأخذني.
Sai suka riƙe ni, ji shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa aka zani, sai suka riƙe ni,
نعم. فأخذني فشقا بطني.
sai suka tsaga ciki na.
قال في غير هذا الحديث: من نهري إلى مراك بطني.
A cikin wani hadisin kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa i min nahari ila maraqu batani, daga saman kirjina zuwa ƙarshen ciki na suka tsaga.
نعم. نعم. ثم استخرج منه قلبي
Sannan suka fitar da zuciyata, suka fito da ita, suka tsaga shi,
فشقاه، فاستخرج منه علقة سوداء
suka fitar da wata tsoka baka daga ciki, suka jifa da ita.
فطرحها، ثم غسل قلبي وبدني بذلك الثلج حتى أنقياه.
Sannan suka wanke zuciyar tawa da ciki nawa da wannan kankara, har dai sai da suka wanke ta tas.
نعم. قال في حديث آخر:
A cikin wani hadisin daban ya faɗa,
ثم تناول أحدهما شيئا
sannan ɗaya daga cikin sai ya samu wani abu
إذا بخاتم في يده من نور.
Ya buɗe wani abu, sai na ga wani hatimi, in ji manzo Allah, a hannunsa da haske, yana haske.
يحار الناظر دونه.
Yana gigicewa, ma'abocin gani in ya kalli wannan hatimin zai gigice saboda haskensa.
نعم، فختم بي قلبي.
Sai ya buga hatimi a cikin zuciyata, in ji manzo Allah.
فامتلأ إيمانا.
Sai na zuciya ta cika da haske.
نعم، إيمانا وحكمة.
Da imani da hikima.
ثم أعاده مكانه.
Sannan sai ya mai da shi inda yake, mai da zuciya inda take.
نعم، وأمر الآخر يده على نعم مفرق صدري.
Sannan sai ɗayan ya saka wato ainihin hannunsa daga gefen ƙirjina.
نعم، فالتأم.
Ya haɗe.
نعم، وفي رواية أن جبريل
Cikin wata ruwayar daban cewa mala'ika Jibrilu sai ya ce
قال قلب وكيء.
Wato kalbi, zuciya ce wato tsararriya cikakkiya.
أي شديد. عينان تبصران.
Wato mai ƙarfi, a cikinta akwai idanuwa guda biyu tana gani.
نعم، وأذنان سمعتا.
Da kuma kunnuwa guda biyu wanda suke masu ji.
ثم قال أحدهما لصاحبه.
Sannan sai manzala ya ce sai na ji ɗaya daga cinsa yana cewa da ɗan uwansa.
نعم، زنه بعشرة من أمته.
Auna shi da mutum 10 daga al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Sai aka auna ni da mutum 10, in ji manzo Allah.
فرجحتهم.
Sai na rinjaye su.
ثم قال زنه ب100
Sannan ya ƙara cewa auna shi da mutum 100 daga al'ummarsa.
من أمته. فوزنني بهم.
A auna ni da mutum 100.
فوزنتهم.
Na rinjaye sun ji shugaba.
ثم قال زنه ب1000 من أمته.
Sannan ya ƙara cewa wato auna shi da mutum 1000 daga al'ummarsa.
فوزنني بهم.
Aka auna ni da mutum 1000.
فوزنتهم.
Wato na rinjaye sun ji shugaba.
ثم قال دعه عنك.
Sannan ya ce Ka bar shi haka ma.
ولو وزنته بأمته لوزنها.
Idan da za ka auna shi da duk mutanen duniya da sai ya rinjaye ta.
نعم، قال في الحديث الآخر.
Ya faɗa cikin wani hadisin daban.
ثم ضمني إلى صدورهم.
Sannan wato ainihin ya riƙe ni, suka haɗe ni a cikin ƙirji, ya riƙe ni a cikin ƙirjinsa.
نعم، وقلبوا رأسي.
Ya sumbaci kaina, in ji manzo Allah.
نعم، وما بين عيني.
Tsakanin idanuna, goshina kenan.
نعم، ثم قالوا يا حبيب لم ترى إنك لو تدري ما يراد بك من الخير لقرأت عينيك.
Sannan suka ce ya masoyin Allah. Lamtura, lamtura ko?
نعم.
Nan kar ka ji tsoro.
نعم.
Innaka law tadri ma yuradu bika, da ka san me Allah yake nufi da kai na daga alkhairi Wato da idaniyarka ta yi sanyi.
من الخير لقرت عيناك.
Wato wannan abin da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallama, karatun da yawa ina ganin ba za mu ƙara shi ba kar makalla, sai dai mu bar shi.
نعم.
Mu ƙarasa wannan hadisin sai mu bar shi, saboda ga lokaci ya kuma ga baki.
نعم.
Mu ƙarasa.
وفي بقية هذا الحديث
A cikin wato ragowar wani hadisi daga faɗin su.
نعم، ما أكرمك الله، ما أكرمك على الله، إن الله معك
Na mala'ika, mamakin girman ka a wajen Allah. Su kansu mala'ikun haka suke gaya manzo Allah. Shugaba ya ce ina ji mamakin girmama ka da Allah yi. Inna Allah ma'aka, lalle Ubangiji tare da kai yake yi mala'ikatu da mala'ikunsa. Wato sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam sai Allah za mu tsaya. Allah ya banmu da manzo Allah. Ya isa ka san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan zantuka da ake ta yi na hadisai da suke ta magana akan girma na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato wani abu ne wanda littafi zai iya rubutawa kawai. Amma abin da iyayenmu suka ce shine wata adadu ayul Mustafa laisa nafi'an fa laisa ushar al ushur ma fi sahaifi. Ka riƙa irga cewa manzala mai kaza ne, mai kaza ne, kamar ma ba shi da amfani. Kamar tambaya aka shehu, kamar ya ba shi da amfani, sai ce to ai ma fi sahaifi laisa ushur al ushuri, abin da yake cikin duk takandun nan na manzanni da littafai da ka sani kowane iri ne, ba faɗi ɗaya bisa ɗaya goma ka ɗauko ɗaya ka kasa su kashi 10 ka ɗauko ɗaya, to shine ushur al ushur na annabi ba. Saboda haka babu wanda ya san manzo Allah sai Allah. Shi yasa tun daga farkon littafin nan na alƙali in ka kalle shi, sanda wasu daga cikin sahabbansa irin su Ahmad al-Garnaki suka nemi yayi littafi akan faɗan ayoyi da wato Darajoji na shugaba sallallahu alaihi wasallama daga muƙaddamar zaka ji zaka san abin babba ne.
Na'am. Na'am.
A ciki ya yake cewa ko kun yi ƙoƙari kuna son ku saka ni a cikin wani daji wanda wato tsuntsun durwa ma yake gigicewa a cikinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tsuntsun durwa wani tsuntsu ne mai basira, da zai tafiya daga nan zuwa wato ainihin Kaduna ya taɓa hula Malam Nasiru ɗin nan, don ya tashi dawowa saboda basira sai ya taɓa ta saboda saiti.
Na'am. Na'am.
Amma alƙali ce kun sa ni a cikin dajin da wato wanda tsuntsun durwa ma sai ya gigice a cikinsa.
Duk wannan basirar ta.
Duk wannan abin ba abin da za ka iya cewa cikin lamarin manzo Allah. Wannan ana karantawa ne kurum.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ban mu da shugaba. Allah ka sa muna cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, soyayya ta hakika ta gaskiya. Kuma irin mu'amalar da Ubangiji yake wa manzo Allah zaka san babu irinsa, babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kullum malamai suke ta karantawa, kuma kullum muna faɗa a cikin wannan karatuka namu irin mu'amalar da Ubangiji yake masa.
Na'am. Na'am.
Ƙarar zaka ji Ubangiji ya kira kowane manzo ko ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ko ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Musa.
Na'am. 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 Na'am.
Zaka ringa jin zantuka iri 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 yanda Ubangiji yake wa manzo Allah, yake wa manzanni, yake kiransu.
Na'am. Na'am.
Amma idan ya zo gaban in ya zo akan shugaba sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Ba a Qur'ani daga farko har ƙarshe inda Ubangiji ya taɓa cewa ya Muhammadu, babu, babu, ba inda Ubangiji ya taɓa cewa ya Muhammadu. To yanda Ubangiji yake wa manzala mu'amala zaka san lamarin annabi sai Allah. Babu wanda ya san manzala sallallahu alaihi wasallam sai Allah. Babu wanda ya san Allah sai manzo Allah. Shi yasa kullum idan an zo wannan makaranta nake cewa manufarmu a cikin wannan karatu shine mu koyi wa manzala ladabi. Alƙali da wannan ya gina a shafa, wannan shine manufarsa.
Na'am.
Ya za a yi wa hadar manzala ladabi, ya ake mu'amala, ya ake yin magana da annabi, idan za a yabe shi ya ake yi,
Na'am.
idan za ka yi magana a kansa ya za ka yi.
Na'am.
Za ka duk wannan ike koyawa. To idan kana tadabburin Alkur'ani za ka san cewa za ka ƙara sanin girman manzo Allah. Ubangiji ne fa iyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izini cewa yaƙi.
Na'am.
Wasu sukan nemi izini a wajenka cewa suna da uzuri su zauna, to wanda ka so a ciki kai masa izini.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ne ya ce da manzo Allah ya haka. Wata ran sai shugaba sallallahu sai abin ya zama kuma wani iri, wa'inda ba sa son su je yaƙin ma sai su zo gurin manzo Allah su ya Rasulullahi mu ma akwai uzuri kaza, sai manzo Allah ya izini wata ran ga wa'inda ba kuma uzurin gaske ba ne.
Mm.
Amma da Ubangiji zai yi wa manzo Allah magana, siyaƙin ayar cewa ifa afallahu anka lima azinta lahu.
Na'am.
Duk malamai mu hakikai na tafsiri sun ce abin da afallahu anka take nufi fa Allah ya kiyaye ka, ranka ya daɗe.
Mm.
Ubangiji ne yake cewa da manzo Allah ranka ya daɗe, Allah ya gyara ka.
Sallallahu alaihi.
Lima azinta lahum, ya kai musu izini.
Mm.
An gane? Ubangiji ne yake ga manzo Allah. To wannan annabin waye? Sai yasa muke cewa zaka iya gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin ibada da ka sani Ubangiji ne, ka duba girman sallah. Allah ya cewa yi wasa'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun, wallahi tana da girma, in ji Allah.
Na'am.
Amma yanzu da mahaukaci zai ƙi yin sallah, ka zo ka kama shi da duka, an samu mahaukata nawa kai da shi?
Biyu.
Ko da azumi ka ga mahaukaci na shan Coca Cola,
Mm.
sai ka ce wallahi sai ka kai mahaukacin nan ƙara, dan iska ne baya azumi.
Mm.
In ka kai shi ƙara, alƙali sai ya ce to an samu mahaukaci ya kama mahaukaci kotu, ba haka za a ce ba?
Haka yake.
Kai ko da zagin mahaifinsa mahaukaci yayi, idan ka dake shi kai ma mahaukaci ne, saboda yana da me? Yana da uzuri, uzuri na larura hauka. Amma kullum wannan magana muna nanata ta. Amma duk firƙar duniya sun taru akan cewa idan mahaukaci yau manzala sul adaba a kashe shi. Ba uzuri ana, ba wata firka ta addini da tace ban da ni.
Mm.
Ba wata firka ta ce a'a ni ba ni a ciki ban yadda ai haka ba, babu.
Kowa wani ma cewa idan an kama mahaukacin yau manzo Allah sul adab a zuba masa fetur a kyatta ma ashana. Idan ya ƙone shi kenan, to shi ya zagin. In bai ƙone ba sai aljanin su ƙone.
Na'am.
To a nan kuɗin za ka ƙara sanin girman manzo Allah. Akwai sahabin fa da ya zo gurin shugaba ya ce, ya Rasulullahi, mahaifina na ga yana dan kawo matsala a cikin sha'anin ka, na ciro kansa. Manzo Allah ya ce kai daidai. Shi kadai yake da wannan. Shi kadai yake da wannan. To daga mu'amalar da Ubangiji yake masa zaka san wani iri ne. Saboda haka Allah ya ban mu da annabi. Ba abin da za mu ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai mu ta yin kowa ya san abin da zai yi na hidiman manzo Allah kafin ya ban wannan filin. Ba abin da Ubangiji yake son ya kalla a wajen mu illa kula shugaba sallallahu alaihi wasallam. Illa kula lamarin shugaba. Shi yasa wani abu da yake tiyawo yanzu an yi magana akan takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To idan akwai wani abu wanda bai kai takalmi ba, kana ganin bai kai takalmin shugaba ba a wajen shugaba, misali akwai wani kaya wanda bai kai matsayin takalmi ba, to ya fi duk duniya da abin da yake cikinta. Dama ne alƙawarin in na zo wannan abin sai na faɗa, tun da ɗauka ake yi. Ina jin wannan yan gidan TV ne ko? To tun da ɗauka ake ba, in akwai wani abu da ka sani na manzo Allah bai kai matsayin takalmi ba a na kayan annabi, to duk abin da yake duniya da lahira ya fi shi. Kuma wasu za su ɗauka cewa a wai yanzu aka, wasu ɗauka yanzu ke wannan abin da ake yi akan lamarin wani abu da ya shafi shugaba sallallahu alaihi wasallam yanzu aka fara. Akwai waliyin da na ɗauko takardunsa ɗazu, baituka wajen 10 iyo da takalmin tun sama da shekara 500 aka yi shi. Kaga gan suna ina duba wani littafi na gani baituka iyo takalmin sun kai wajen guda 10 ga su nan. Har ma ne in mun zo nan kamata ce mu ma mu waƙa, mu wa takalmin waƙa ko mu yi inda gabi a shafa ya zo sai mu dinga salamun ala na alin nabiyyi Muhammadin, shine amshin kawai. Salamun ala na alin nabi Muhammadi, ala na alin nabi Muhammadi wa na alin hafadna haibatan lihabaiha wa inna mata nakhda laha abadan na'alu. Ala na alin
nabi Muhammadi.
وضعها على أعلى المفارق إنها حقيقتها تاج وصورتها نعلو.
سلام على النبي محمد.
بأخمس خير الخلق هازت مزية على التاج حتى وافو الفرق في الرجل.
سلام على النبي محمد.
سلام على نعل النبي محمد.
سلام على نعل النبي محمد.
سلونا ولكن أن سواها وإنما نهيم بمعنى هل غريبي وما نسلو.
سلام على نعل النبي محمد.
فما شاقنا مزراقنا رسم إزها حميم ولا مال كريم ولا نسلو.
سلام على نعل النبي محمد.
شفاء لذي سقم وجاهل لبائس أمان لذي خوف كذا يوسف الفصل.
سلام على نعل النبي محمد.
ونعل به أسرى به الله إلى السماء وداس مكانا دونه الملك والرسل.
سلام على نعل النبي محمد.
لنعل لمس الأعمسي الذي به لقد يستدل الجزء والبعض والكل.
سلام على نعل النبي محمد.
لنعل يمس الأخمسي الذي به لقد يستضيء الجزء والفضل والأصول.
سلام على نعل النبي محمد.
سلام على نعل النبي محمد.
سلام على نعل النبي
Aminci ya tabbata daga takalmin manzo Allah. Allah mun gode maka. Allah ban mu da annabi, Allah ban mu da annabi, Allah ban mu da annabi, Allah ban mu da annabi. Akwai bayan Allah da yawa da suka zo wannan khatima tamu, musamman akwai sharifai ga sunan a gefe na tsakiya da gaba. Akwai su Dr. Aliyu Tamasi, shi ma na hange shi a wannan waje. Akwai su Inyas, Abdullah Inyas, gashi nan shi ma ya zo, wayanda suna cin wayanda iyayen suka zauna a wajen Shehu Ibrahim. Gashi nan Muhammad Inyas, don mahaifinsa ana ba da labarin cewa inda yake a gidan Shehu gabaki ɗaya, unguwar da Shehu ita kwata-kwata baya sa hula a cikinta, baya sa takalmi. Gashi nan shi ma ya zo mana wannan waje. Eh, haka muka samu labarin mahaifinsa. Gashi Allah ya kawo shi wannan waje. Sannan ga Dr. Mu'awiya Baba Yaro, shi ma babban sufi ne cikin yan uwan Muƙadirawa. Kowa ya san yadda yake da soyayyen ma'aikin Allah. Eh, za ka daɗe ba ga mutum irinsa ba. Shi ma yana wannan waje, Allah ba mu albarkacin su. Ga kuma wato babban amini na Allah, shehi na Shehu Malam Ibrahim Ashafa, shi ma yana wannan waje. Allah ya saka musu alkhairi. Akwai kuma wato ainihin Shehu Tijjani, aminin wani babban dan uwana Sharifu Rano, shi ma masoyin manzo Allah ne wani iri, shi ma yana wannan waje. Allah ya saka musu alkhairi. Ga Sharif Mu'azzamu Rano, shi ma yana wannan waje. Ga sarkin Ayagi Abdulrashid, shi ma masoyin manzo Allah ne babba. Allah ya ji kan iyayen namu gabaki ɗaya da suka rasu. Ga wazirin Ayagi Alhaji Abdullahi Sani Rabi'u, shi ma yana wannan. Ga sunan daidaiwa. Ga Sharif Bashir, ko da sun ce da ni in daina yawan kama sunan nan, ba na iya gamawa. Wata nan Sharif Bashir in kana kama sunan nan baka iya gamawa gabaki ɗaya. In an yi taro sai ka ce sai ka kama suna, kuma mutanen da yawa, wani kuma in ya ji baka faɗe shi ba sai ya je ya akai. To gashi nan dai su Sharif Gadda wajen na gaggan ku, ga su nan dai, ga su mai salati, ga yan uwan da yawa. Akwai kuma wato dan wato wanda imana tarbiyyar ƙaunar manzo Allah, Shehu Usmanu Baki Ruwa, wanda a wajen wannan karatu mun sha yin maganarsa. Mun tashi kawo misali akan zuhudu, muna yawan kawo misali akan malam na Baki Ruwa. Eh, ni dai na daɗe ban ga mutum mai zuhudinsa ba. To shi malam Shehu Baki Ruwa shine ya koyar da mu ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mana tarbiyya. Ka san kowa za ga akwai shehi iri iri. Yawa, shi Shehu Harazimi, Allah ya saka mata alheri, shi mun mukaddamancin ɗariƙar Tijjaniya. Ina ɗan shekara 18, ban kai shekara 20 ba. Aka yi ta surutu, aka ce shehi yana kaddamar da yara. Eh, to kuma muna nan gurin malam Shehu Bakiro, shi kuma shi ke koya mana ga yanda ake yi a cikin lamarin shugaba, ga yanda ake yi ladabi ga lamarin 'yan gidan manzo Allah, ga yanda ake bayan Allah, bayan Allah ma an je ziyararsa ga yanda ake. To duk shi a wajensa muka koyi wannan. Allah ya ƙara musu karamar lahira. Don wayannan bayan Allah guda biyu, musamman a Shehi Ali Harazimi da Shehu Malam Shehu Bakiro, ba za mu manta da su ba mutukar mun haifu. To duk inda muke sai mun yi musu addu'a, domin su yi mana abin da suka yi mana. Ga su Shehu Bashir nan dai shaida ne. Eh, mun ga abin da muka gani a wajen su, kuma sun mana abin da suka yi mana. Allah ya saka musu alkhairi. Kaga tafiya ta Allah kenan. Yau da wani abu sai koya mana da ba mu dinga faɗin haka ba. To Allah ya ƙara musu karamar lahira, Allah ya ƙara musu kwanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ban san ya zan yi ba. Malam Ibrahim Ashafa zan baya dan wata magana in ya so ayi addu'a ko ya zai.
Kafin haka, Sharif Mu'azzamu ya ce akan wannan munasabar da kake magana akwai kalma biyu.
To da zai yi?
Sai dai Sharif bai faɗa.
Yawwa, to akwai dan uwa Sharif Mu'azzam ya ce kafin mai Ashafa ya dan sa albarka akwai magana da yake son yayi. Eh, ga Sharif Bawa ma ya shigo, Sharif Bawa Sharif Muhammadin Sharif. Bismillah. To alhamdulillah.
Yan uwa, farko dai zan ce mu gode wa Allah.
Alhamdulillah, saka da alkhairi.
Ba masu faɗa shugaba ba ne ba ko su kamanta girmansa. Ya kamata mu koyi ladabin karɓar abin kuma da zuciya. Saboda zo ana magana a fage na shugaba sallallahu alaihi wasallam, diraya ce take sauka.
Wannan tafi.
Mai maganan ma ba shi ba ne.
Ba wanda matarsa ta sani ba, ba wanda ɗansa ya sani ba, ba wanda maƙota suka sani ba. To buɗe zuciyar mu karɓi saƙon. To abinda zai kawo mana wannan tarakin, mu kau da duk wanda muke gani, mu kau da mun san mutum a unguwa ko mun san shi a gari. To da wannan ne za mu risku da muhabba. Shi sa ake tattare nutsuwa. Ina fatan Allah ya ƙara mana ladabi, ya ƙara mana albarka, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan point ɗin da Shehu Ibrahim ya faɗa babu sama da shi na ladabi. Ba a ce kowa sai ka ba a asabcin su wajibci. Allah iya mana gaba ɗaya, Allah ba mu tarbiyya cikin shugaba. Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri.
Amin, Sharif, amin.
Allah ya ƙara ƙarfafa barma ta biyu yana ba da karatu. Yanzu kuma za a ƙara roƙarsa a cikin kwanakin ya ƙara wasu. Ɗan uwa a halatta. Awa 2 ne ya ishe mutum. Sosai da sosai. Allah ya ƙara mana tarbiyya gaba ɗaya, ya ƙara mana muhabba.